إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, yan uwa, barkanmu da haɗuwa a wannan dare na ranar daren Asabar, daren Lahadi, domin gabatar da wannan karatu akan 'yan tatsine, musamman jagoran 'yan tatsine wanda ya fi su dogon harshe da kuma ainihin wato dogon lumfashi gurin ƙiyayya da gaba da sunna. Yana daga cikin abin mamaki sosai, 'yan uwa musulmi, duk wani ɓata, duk wani ɓatacce da wani karkatacce, sai ka samu yana da shubuhohin da su suka tunkuɗa shi, suka ingiza shi zuwa ga aikata abin da yake kai na bid'a. Babu wani ɗan bid'a face sai ka samu bawa'if, asbab, dawafi, waɗanda su suka tunkuɗa shi zuwa ga zakkewa abin da yake kai na bid'a, su suka tura shi zuwa ga fadawa ga halakar da ya tsinci kansa a ciki ta wannan bid'ar. Duk wani ɗan bid'a a faɗin duniya, a tarihin duniya, wallahi al'azim sai ka same shi yana da asbab, yana da dawafi, wato bayan batarwa ta Allah subhanahu wataala ta wa may yudlil fala hadiya lah, da Annabi sallama yake cewa wa may yudlil, duk wanda Allah shi batar, duk wanda Allah ya balbaltar ya halakar, fala hadiya lahu, babu mai shiryar da shi. Haka za ku haƙura ganin ku kalle shi a batacce, a lalatacce. Yan wa musulmi, Yahya Masussuka, kowa ya san irin mummunar bid'ar da yake ɗauke da ita, da mugunyar aƙidar da yake ɗauke da ita na gaba da hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. A wannan zama na mai musulmi, za mu yi ƙoƙarin yin bayanin akwai wani abu da yake yi guda ɗaya zai mayar da zargi ga baki ɗaya kan Imamul Bukhari da kan Imamu Muslim, sai ya ce shi ba fa ma'aiki ba hadisai ya ƙaryata ba, wai Bukhari da Muslim ya ƙaryata, wai Bukhari da Muslim ya ƙaryata. Ma'ana shi da ice wannan ƙarya ne, yana nufin wai Bukhari ne yake ƙaryar, Muslim ne yake ƙaryar. Ina ba ta mun wannan maganar. Ma'ana marwaita hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ko mawallafa waɗanda suka tattara maganganun ma'aiki, wai sai ce su ne suka yi ƙaryar. Imam Bukhari bai taɓa cewa manzo sallama ya ce ba. Wannan shi da abin da muke so yaya musu suka yi fara fahimta matsayin digon farko, digon ba na wannan darasi da zamu mai. Cikin Sahihul Bukhari ko cikin Sahihul Muslim babu ruwaya kwalli ɗaya wacce cikinta Imam Bukhari, wacce cikinta al-Imam Bukhari ya ce ma'aiki alaihi salatu wassalam ya faɗa. Abinda Imam Bukhari yake, yan wa musulmi, shine koro isnadi, koro isnadi daga gare shi, shi Imam Bukhari, daga malaminsa cikin daga malaminsa, daga malaminsa, shi ma daga malaminsa da suka ji wannan hadisin a shi shi kadai har zuwa ma'aiki alaihi salatu wassalam. Saboda haka lokacin da ka ce Bukhari ya yi wa Annabi ƙarya, kafin ka faɗa haka kana buƙatar ka karanto isnadin da Bukhari ya bi ta kai ya rawaito wannan hadisin. Saboda haka idan ka tashi, daga cikin abin da zai faru shine sai ya ce sahabi na ƙarya yake wa ma'aiki, sai ya ce sahabi ne maƙaryaci ne kuma ƙarya yayi wa ma'aiki alaihi salatu wassalam. Dole masussuka sai ka faɗa haka. In dai kana son ka ɗauki hadisi a Bukhari sai ka ce kuma wai Bukhari yayi wa ma'aiki ƙarya, to wannan ya nuna kai ɗin ba ƙaramin ɗan dagaji ba ne, ya nuna kai masussuka ba ƙaramin mahaukaci ba ne ba wanda bai san kansa ba. Babu yadda za ka buɗe cikin Sahih Bukhari ka ga hadisi Imam al-Bukhari ya ce haddathana al-Humaidi, ya ce malami na Humaidi ya bani labu, ya bani hadisin nan.
Qala, shi kuma Humaydi ya ce haddathana Sufyan ibn Uyayna, malami na Sufyan ibn Uyayna ya ban wannan hadisi. Shi kuma daga wa? Daga malamin sa Yahya. Shi kuma ya ce qala haddathana Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Ina ba da muna tare wa musulmi. Yahya ibn Sa'id al-Ansari ya ban labari. Shi kuma ya ce qala haddathana Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi. Shi kuma ya ce Muhammad bin Ibrahim at-Taymi ya bani wannan hadisin. Muhammad bin Ibrahim at-Taymi ya ce shi kuma qala hadis qala sami'tu. Shi kuma ya ce qala ya ce sami'tu, ya ce shi kuma ya ji daga wanda daga sahabin ma'aiki, daga tabi'i. Ina ba da mamta Alqama, yawwa, Alqama bin Waqas al-Laythi. Shi kuma wato Muhammad bin Ibrahim Taymi ce na ji daga Alqama bin Waqas al-Laythi. Shi kuma Alqama ya ce na ji Sayyidina Umar akan minbari. Naji shi Alqama ya ce na ji Sayyidina Uthman Umar akan minbari ya kulu, yana cewa sami'tu Rasulullah. Shi ma Umar da minbarin ba ce ya ce ga maganarsa ba, ce ya ce sami'tu Rasulullah, na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi ya kuli na cewa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. To kaga wannan hasalan, yan uwa musulmi, ka zo ka ce Imam Bukhari ƙarya yake, annabi bai faɗa ba, wannan yana buƙatar a maka wankin ƙwaƙwalwa a gano wannan irin cuta ce take damun mutum. Duk wanda zai ce Bukhari yayi ƙarya, ta ina, ta yaya, ta ina kuma ta yaya? Wannan magana ta farko kenan wa musulmi. Magana ta biyu shine, kamar yadda na ce muku, akwai sabuban da suke saka duk wani halakakke da kuma duk wani batacce ya wata ya shiga dawa. Shine sai ka samu akwai wani abu da yake kallo ko da ya firgita shi. To Masussuka akwai abin da ya bashi tsoro, amma bari ku ji wannan magana daga bakinsa.
Littafi za a ya hi Qur'ani tudu, amma duka ba abin da ake koyarwa cikin sai tsarki. Sai a ce wai wannan ya yi Qur'ani tudu fa, babu taharati. Wallahi in ka tattara su, yana tabbatar maka sun kai tsayin mutum.
Subhanallah.
Cikin waɗannan littattafan da ya wasa ce kowanne da ko babu ɗahara, wallahi in ka tara babu ɗahara kadai, billahi lazimi zai iya cika ɗaki. Amma kuma in za a tara su kaf, ba su iya yin tsarkin, dole sai da ruwa. Ko za su iya yi ba ruwa?
A yawa musulmi, Masussuka ne yake magana a gaba da littattafan musulunci. Littattafan musulunci, ya ce idan ka tattara kitabun ɗahara da yake Sahihul Bukhari, wato littafin tsarki, da kitabun ɗahara da yake Sahihu Muslim, da kitabun ɗahara da yake ainihin wato Tirmidhi, da kitabun ɗahara, ice in ka tattaba wannan kitabun ɗahara ɗin, ice in ka tara su, wallahi sun kai tsawon mutum. Ice za su cika ɗakin nan. Ice kuma wai a ce duk tsarki suke koyarwa. Ma'ana littattafan musulunci sun ba shi tsoro, abin da suka kunsa na ilimi. Abin da littattafan musulunci suka kunsa na ilimi ya ba wa Masussuka tsoro, ya ga ba zai iya ba. Wannan shine maganarsa fa, baro-baro.
Shi littafi za a ya hi Qur'ani tudu, amma duka ba abin da ake koyarwa cikin sai tsarki. Sai a ce wai wannan ya hi Qur'ani tudu fa, babu taharati. Wallahi in ka tattara su, yana tabbatar maka sun kai tsayin mutum.
Subhanallah.
Yawwa, wannan shi ne matsalar Yahaya Masussuka. Littattafan musulunci, ya ce idan aka tattara babu taharati, ice aka tattara kitabun tahara, ice sun fi Ƙur'ani fa tudu fa, sun fi Ƙur'ani tudu. Ya ce in aka tattara fa na littattafan fa sun kai tsawon, sun zai su cika ɗaki, sun ka jera su fa sun fi mutum tsawo. To yawan musulmi, wannan Allah ne ya matsi bakin Masussuka ya faɗi wannan maganar a matsayin ya tsorata da abin da littattafan musulunci suka kunsa na ilimi. To anan amsar da za mu bashi ita ce kamar haka, yan musulmi. Amsa ta farko, duk wani mawallafi idan ya zo yana tattara abin da izo gare shi na ilimi, sawa'un littafin fiqhu ne ko littafin hadisi ne na ma'aiki alaihi salatu wassalam, dan duka yake zagi, littafan fiqhu duka da na hadisi duka yake zagi. Saboda haka duk wanda yazo yana tattara abin da ya zo masa na ilimi na hadisan da suke bayani akan tsarki, zai rubuta su, sai i gaba ya rubuta hadisan da suka zo ya riske su da suka zo suna bayanin sallah, haka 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 har gaba ɗaya rukunan musulunci, har su gama da rukunan musulunci, har su shigo abin da ya shafi kuma falaloli. To wannan littattafan da ya zama Wato wane ma Imamu Malik ya rubuta, Ash-Shafi'i ya rubuta, ma Lala Bukhari, Muslim, duka malaman musulunci sun kowa in ya zo zamaninsa yana rubutawa. Domin a wancan lokacin littattafan da suke wannan yankin ba zuwa wancan yankin suka fiye yi cikin gaggawa ba. Saboda haka malamin da yi karatu a wancan yankin shi ma yana rubutu, yana sauƙaƙa wa al'umma, ya tattara musu abin da yake na ilimi. To abin da masu suka bai gane ba, ina ga idan ya ji wannan bayanin watakila ya tuba daga ƙaryata hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Saboda shi ya ɗauka wai littattafan musuluncin duka sai ya bi su duka ya karanta sannan zai zama musulmi. Ba haka bane ba. Idan ka sa kafa ka shure su ne ga baki ɗaya ka ce sai Ƙur'ani zalla shine kawai zaka zama arni. Amma idan kitabu tahara na iya ahalari ka iya ka riƙe, in kai addini da shi yayi, duk inda ka je ka ce haka ka karanta a ahalari, masussuka yayi. Masussuka mahaukacin banza. In ka karanta risala ta Abi Zaid al-Qayrawani ta ishe ka akan sauran littattafan musulunci. In kana so ka buɗa dan ka zama mai ilimi, ka leƙa can, ka leƙa can, ka leƙa can, ka leƙa can, ka ga dalilai, ka auna. In kana son kai wannan ne zaka ci gaba da karanta littattafan musulunci. Shi yasa babu wani malami a duniya har yau da ya taɓa karanta littattafan musulunci gaba ɗaya. Ranar da ya mutu, ranar aka haifi wani malamin da shi ma kuma zai zo ya rubuta littafi. Amma maganar da muke da kai masussuka shine, kawai saboda ka tsorata ba za ka iya ba, ka firgita, ka razana, kawai sai ka ja da baya ka ce ƙarya ne. Masussuka, yanzu ka yi wa kanka adalci? Yanzu kawai in mutum ya ɗauki allo ya je makaranta yayyayi ya haddace Ƙur'anin shi kansa da kake magana, in ya kasa haddace Ƙur'anin kawai sai ya dace ce Ƙur'anin ma ƙarya ne, bai yadda ba kenan. Kuma da mun zo mun tambaye shi sai ya ce da mu aya 6,000 fa, ayoyi fa 6,000. Sai zai fara gaya mana ayoyi sama da 6,000, kawai na zare mana ido. Kaga wannan sai mu ce a'a, waye ce maka sai ka haddace Ƙur'anin zaka zama musulmi? Ai in ka iya Fatiha zuwa alamtar kaifa ma lafiya kalau, musulmi ne kai in kana sallarka. Kai dai abin da ake buƙata, duk hukunce hukunce da yake cikin Alkur'anin ka yadda gaskiya ne kuma ka runguma. Abin da ka sani kai aiki da shi, wanda ma baka sani ba ka yadda duk abin da Qur'ani ya kunsa gaskiya ne, shikenan wannan ya isan maka, masussuka. Amma idan ya ce ba mu Qur'ani ƙarya ne, muka ce mai dan me, sai ya ce ayoyi fa 6,000 ne. Kaga anan masussuka da kai zaka wa fara ce mu wannan mahaukaci ne. To amma kan ka ce mai mahaukacin, tunda shi ba mu samu wanda ya haka ba, sai kai muka samu, to ka fara shaidawa kanka cewa kai mahaukaci ne, masussuka. Ai littattafan musulunci da kake ji da gani, babu wanda ya dora ma sai ka karanta littattafan Nawawi da littattafan Ibn Hajar da littattafan duk, ba wanda ya dora maka. Amma duk abin da yake cikin su na daidai da idace da littafin Allah da sunnar Manzon Salama bisa fahimtar musulmin farko, ka yadda gaskiya ne, ko da ka karanta su ko da ba karanta su ba. Amma ka ce wai kawai yanzu barka da ka sa kafa ka shure da dalilin wai sun yi ma yawa littattafan, kawai duk ilimi in yi ma yawa ce ka karyata ilimin, wannan harkar taka masa saka babu hankali a cikinta. Ma'ana duk ilimin da na gani ya fi ƙarfi na, aka nuna min textbooks ko da aboko ne, in na kalli textbooks din, na kalli textbooks din, na kalla, na kalla, na kalli faɗin binciken littattafan ɓangaren, kawai sai in ɗaga kai in ce ƙarya ne kawai, shi kenan na huta. Yanzu na huta kenan masa suka na faɗa haka. Kawai ce likitanci ƙarya ne, aka ce me yasa, in ce da wuya. Kawai likitanci ƙarya ne, me yasa Habibu? Kawai ce da wuya, shikenan wuce. Haba masussuka, haba masussuka, wannan wani irin shashanci kake dan girman Allah? Kawai ka zo ka daga cewa littafin musulunci wai kitabut taharati kawai wai da aka rubuta tun daga zamanin tabi'ai, wani ya rubuta, wani ma ya tattara, wani ma ya rubuta, wani ma ya tattara, wani ma ya yi fatu, wai aka tattara su wai sun yawa, saboda haka shi yasa kawai ka zama dan kalakatu. Yanzu in wannan ne yasa ka zama kalakatu kuma ba za ka yi tambaya ba? Me yasa ba za ka tambaya ka ce wai yanzu littafin musulunci nan duka sai na zo na rama su? Shi yasa an wa musulmi abin da yake haifar da yan kalakato a mafi yawan lokuta, abin da yake haifar da yan kalakato shine sun cinye rayuwarsu shekara 35, 40 a tsangayu. Tun yana farfaro ya babbaku, ya zo ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza, da ƙyar Bayan ya wuce aure, ya kasa ma gama Qur'anin, aka yi mai aure ya ci gaba. To wai in ya gama wannan dukkan wannan abin da yake, saboda mahaukaci ne shi, bai je ya koyi ko tsarki ba, ko tsarki bai koya ba a wannan shekarar nashi. To idan ya kammala wannan hadda Qur'anin, ga zo ka ce masa ga Ahalari, ga Ishmawi, ga Izziya, ga Risala, in Allah da sai tsalle idire ce kawai da ƙarya ne, shikenan. Ga masa suka ya bada amsa, ya faɗa baro baro, bai rufe kowa ba. Ya ce kawai littattafan nan iya kitabu taharati in an tara sun kai cikin ɗaki, shi yasa bai yadda ba kawai da su. Jama'a musulmi, wannan halaka ce, magana ta gaskiya. Domin abin da yasa na ce muku halaka ne shine ba duk abin da yafi ƙarfinka bane ba kawai sai kai maganinsa da ƙarya ne ba, kawai sai ka musanta abin saboda ya fi ƙarfinka. Dubu nawa ne bisa haddace Alƙur'ani ba yanzu a al'ummar mu ta musulmi? Wa ka taba ji ya ce masa ya fita daga musulunci? To Qur'ani ma kenan, bai ban musulunci ba da bai haddace ba. Wani ko sauka ya ce duk aya da take Qur'ani an faɗa ya faɗa, ya taɓa faɗa ko ta aya da bakinsa, wani bai taɓa yi ba. Wa ka taɓa ji ya ce ya fita daga addinin musulunci? Eh, sai kitabu tahara ɗin da in ka ɗau na Ahalari kai aiki da shi ya isan maka, sai shi ne zaka ce zaka bar musulunci ka saka ba ka shura tafai kawai saboda sun ma yawa, kawai saboda kitabu tahara ta kaɗai yana da yawa. Masussuka, yanzu wani aikin naka na hankali ne? Yanzu wani aikin naka masussuka na hankali ne?
Littafi za a ya hi Qur'ani tudu, amma duka ba abin da ake koyarwa cikin sai tsarki. Sai a ce wai wannan ya yi Qur'ani tudu fa, babu taharati wallahi in ka tattara su yana tabbatar maka sun kai tsayin mutum.
To in baka tattara ba fa, masussuka, idan baka tattara su ba fa, duk littattafan musulunci baka tattara ba fa, sai ka ɗauke babu taharati kawai na Ahalari ka karanta kai aiki da shi, wa ya ce maka bai ba? Wa ya ce ba sallaka ba te ba? Sai ka ɗau babu taharati na Risala kai aiki da shi, wa ya ce ma bai ba? Wa ya ce ma baka yi addini ba? Masussuka, wato don ya rikita mutane, tabbas abin rikici ne da ya taɓa samun shi a rayuwa, amma yanzu shegantaka ce, domin yanzu ko ba komai ya san ƙarya ne, babu wanda ya ɗora mai cewa sai ya karanta dukkan babu ɗaharatul littattafan musuluncin da aka rubuta. Ƙarya ne, ba wanda ya taɓa gaya maka wannan maganar. Allah ta'ala ya shiryar da kai, ya da kai kai tafarki daidai. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.